Waye ya ruguza ƙasar nan yake janta zuwa ga halaka? Ba masu ilimin boko ba ne da ba addini a ciki. To amma wai in baka ba ɗanka ilimi na musulunci ba, ba ruwan kowa. In ɗanka bai iya Fatiha ba, ba komai, amma bai iya Turanci ba. Abin da zai baka takaici da haushi, ka rasa ma yadda za ka yi tunani, idan Kiristoci suka kafa makaranta, za a ga mutanen sun kai 'ya'yansu. Yanzu haka misalin da zan ba da, a cikin Kongo akwai makaranta a cikin coci ma take, amma akwai mutanen musulmi da suka kai 'ya'yansu, wai za su iya Turanci, Turancin banza dofi. Sai mutum ya yi irin wannan makaranta zai iya Turanci? Waɗansu da yawa wanda kamar ni ban firamare ba ma, kuma haya musulun ne. To saboda haka wani maganar ingantaccen ilimi, kuma turancin ne na banza, kila dai ba ni za a ji a nan tankaho da shi.
Babu.
Ba su tunanin Allah, ba su tunanin nasu ƙoƙarin na kansu. Ka ɗauki ɗinka ka je ka kai shi sadaka coci, ka mishi sadaka da aƙida shi. Saboda haka yana cikin duk irin waɗannan abubuwa na lalacewar mu. A ƙarshe abin da nake cewa, wallahi duk irin matsalar mu, babbar matsalar mu shine gaba ɗayan akhlaq ɗinmu mun ɗauke su mun watsi da su. Akhlaq ɗin namu da muke renawa, ko ba mu san su ba, su ne mu, mu ne su. Can nake manzo Allah sama a hadisi mai ya ce: "Innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq, innama adatu qasrin." Ba wani abu da yasa aka aiko ni sai li utammima makarim al akhlaq. Makarim al akhlaq mun watsi da su, mun watsi da kanmu ne da rayuwar mu. Shi yasa ake kashe mu kamar ɓeraye, ba abin da za a yi. To saboda haka Allah ya mana baiwa, Allah ya mana ni'ima. A duk mutanen da Allah ya musu ni'ima, Allah baya canja musu da ni'ima. Da ni'ima da ni'ima Larabci ne. Ni'ima da ni'ima kishiyoyin juna ne. To ba da za Allah ya mutane ni'ima ya zo ya canja musu da ni'ima, sai in su suka canja suka lalace. Zalika anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba canja ni'imar mutane ya kauda ita ya kawo musu ni'ima sai sun canja kawunansu, sun lalace. Wannan ba wani abu ne sai wannan akhlaq din ake magana. Haka kuma muna cikin wannan hali, ba abin da zai canja sai mun canja wannan abu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan ka'ida ce ta Allah, ko mu suwaye ba mu isa Allah ya canja ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kafirai abokan gabanmu sun san wannan al'amari, shi yasa kullum shirin da suke na raba mu da waɗannan akhlaq ɗin namu, na raba mu da ainihin musulunci da fahimtar mata gaskiya ta musulunci. An yi taro a 1930 da wani abu a Palestine na mission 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 mission, wanda aka tura su ƙasashen musulmi su yi aiki a kansu. Duk wanda ya tashi sai ya dinga nuna rashin gamsuwa: ai ba mu samu musulmi yan cikin cokali ba sai musulunta ba, ai ba su zama Kiristoci ba. Paparoma na lokacin, Samuel Zoma, yake cewa duk na ji abin da kuka faɗa, amma kun yi kuskure. Kun sani musulmi na gaskiya ba shiga addinin Kirista, ba zai shiga ba. Ɗayan biyu ne ko uku: ko ƙaramin yaro wanda bai taɓa sanin me musulunci ba, ka iya shigar da shi Kirista. In babba ne, to yana da wata manufa, ko yana son wani abun duniya, ko yana son ya samu kuɗi, ya iya shiga. Amma musulmi ne haka kawai ba da waɗannan dalilai ba, zai shiga ciki. Amma ku sani ba an aika da ku ba ne kuma da su Kiristoci. In an haka ma an girmama su. An aika ku ne ku raba su da Allah. Idan kuka raba su da Allah, kun raba su da waɗansu akhlaq ɗinsu da halayensu da ɗabi'u wanda su ne ƙarfinsu.